نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'alal 'abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, a cikin Masjidul Imam An-Nawawi rahimahullahu jalla fi'ula wa amma nawalu. Kai tsaye za mu ci gaba akan babi na 20 ko na 21 ko na 22, duba da nusakh na wannan littafin. Malam ya mai take da babu ma ja'a annal ghuluwa fi qubur salihin yusayyiruha awthanan tu'badu min dunillah. Nan ne ba? Babu ma ja'a annal ghuluwa fi qubur salihin yusawwiruha awthanan tu'badu min dunillah. Wannan babi kamar babi da ke gabanin shi da babi da ya kasance gabanin gabanin shi, duka suna bayani game da haramci na bautar kaburbura, kausasawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da narko na azaba ga duk wanda ya kasance ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a wurin kabarin wani mutum da ya kasance bawa ne na Allah na kirki, annabin Allah ne ko manzon Allah ne ko cikin sahabban manzon Allah ne ko wani malami daga cikin manya-manyan maluma ko wani bawan Allah na kirki. Wannan babu ko shakka bai inganta ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta da a bauta mushi, a yi sallah ko karatun Alƙur'ani a wurin kabarin wani annabi daga cikin annabawa ko wani malami daga cikin malamai, kai kowaye a gidan duniya, me tamanin ka game da bautar shi wanda ke cikin kabarin karan kanshi? Ashe wa'idin azabar, narkon azabar da fushin na Allah ya fi sauka, ya fi girma ga wanda ya kasance ya bauta wanda ke cikin kabari. Idan har za a ɗaure hukuncin da kafircin da shirka da Allah Maɗaukakin Sarki ta fuskar zuwa a zo a yi bautar Allah a wurin kabarin wani bawa daga cikin bayin Allah, wannan babu ko shakka bai inganta ba. So wannan babin malam ya mai take da babu ma ja'a, babi da ya zo da zai yi bayani da cewa annal ghuluwa fi qubur salihin, haƙiƙa zurfafawa, wuce gona da iri a cikin lamarin darajantawa ko mutuntawa ko kimantawa da ake makaburbura na as-salihin, bayin Allah na kirki, yusayyiruha awthana, yana mai da su matsayin gumaka waɗanda tu'ibadu min dunillah, da ake bauta a ƙasa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da ake bauta a kuma bayan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan kai tsaye yana bayyana haramcin wannan da zaman shi shirka baya inganta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda kamar yadda malaman da suka sharha ma wannan littafin suke bayyanawa, kamar irin su a Sheikh Salih Al-Fawzan a cikin I'anatul Mustafid bi sharhi Kitab At-Tauhid yake ambatawa a shafi na 416, yake cewa wal guluwu fi qubur salihin huwa az-ziyada fi ta'zimiha. Guluwi a cikin kaburburan bayin Allah na kirki shine ƙari a cikin lamarin girmama kaburburan, ƙari a cikin girmama kaburburan.
Li'anna dhalika yu'addi ila shirk, domin wannan girmamawa ƙarin da ake samu a cikinta, bayan idan an je an turbuɗi mutum, bayan idan an shigo makabarta a yi sallama, a yi gaisuwa ga waɗanda ke cikin kaburburra, a yi addu'a ma waɗanda ke cikin kaburburra, bayan wannan sai a koma ta fuskar ƙawata kaburburran, ta fuskar tawafi a wurinsu, ta fuskar yin sujuda a wurinsu, kai ta fuskar roƙon waɗanda ke cikinsu. Wannan shi ke kaiwa zuwa ga shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Li'anna al-mashru'a fi qubur salihin wa qubur al-muslimina umuman ihtiramuha. Abunda ash-shari'a game da lamarin kabari na ko naka ko na kowane annabi ko na kowane manzo ko na kowane malami, ko mai daraja ce ko mai girma ne ko mai kima tai, shine a mutunta waɗannan kaburburan, kada a zauna a kansu, kada a yi tafiya da takarma a tsakankaninsu. Wannan shine abun da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada a wulaƙanta su, kada a tozarta su, amma a yi addu'a a wurinsu, wannan babu ko shakka, idan dai ba su za a yi ma addu'a ba. In su za a roƙa da ke cikin kaburburra, wannan shirka ce da Allah Maɗaukakin sarki. A ziyarci kaburburra domin a yi sallama a gare su, a yi addu'a ga waɗanda ke cikin kaburburra, a yi duba da halayensu, saboda ya tunatar da mutum da cewa fa nan gobe wannan shine makwanci na, nan gobe fa wannan shine makwancinka. Wannan shine shari'a. Amma al-ghulu fa huwa qasdu halit tabarruk, aje a nemi tabarruki daga wannan kabarin, aje a nemi neman albarka daga wanda ke cikin wannan kabarin, ko kuma a yi addu'a a wurinsu, a neman mawa ne sauƙi na rashin lafiya da ke damun shi, a neman mawa ne jayewa fatara da ke damun shi, ko kuma a yi sallah a wurinsu ana fatar Allah ya karɓe ta, da cewa idan dai baka je wurin kabarin shehi wane ba ko malam wane ba, Allah ba zai karɓi wannan buƙatar taka ba. Idan har baka je ka nemi albarkat wannan shehin da ke cikin kabari kaza ba, na unguwa kaza ba, ko gari kaza ba, buƙatar ka ba za ta biya ba gabaki ɗaya. Wannan duka shirka ne da Allah Maɗaukakin sarki. Li'anna hadha lam yashra'ahu Allah wala rasuluhu, domin wannan Allah bai shar'anta shi ba, manzon Allah bai shar'anta ba. Wa li'annahu wasila ila shirk, kuma babu ko shakka wannan yana kai mutum zuwa ga shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka muna kariya. Malam ya ce rawa Malikun fil Muwatta, al-Imam Malik ya ruwaito a cikin al-Muwatta, babban littafi daga cikin manya-manyan littafai na hadisi, littafi da tattara hadisai game da hukunce-hukuncen fiqihu da kuma lamarin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya ji kanshi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah ya ce, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kada ka sanya kabarina wathanan, matsayin wato wani gunki, yu'bad, da ake bauta. Ya Allah, kada ka sanya kabarina wathanan yu'bad, wato matsayin gunki da ake bauta. Ishtadda ghadabullahi ala qawm, tabbas fushin Allah ya tsananta akan wasu mutane, ko ala qaumin umuman aka kawo shi wannan bin nakira. Fushin Allah ya tsananta akan duk wasu mutanen da ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, da suka riki kaburburan annabawansu matsayin wuraren ibada, matsayin masallatayya. Wannan ya zo a cikin al-Mishkatul Masabih, babu ko shakka ya inganta, hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gabanin ya bar duniya, kada Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kabarin shi matsayin wani gunki da ake bauta. Wanda game da matsala ta alwathanu da kuma wato kalma ta as-sanamu, malamai sun bambanta su a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ake nufi da alwathan da abinda ake nufi da as-sanam, babu ko shakka ana jingina wathanan ga duk wani wuri da ya kasance an ɗauke shi matsayin wurin bauta.
Kal hajar, kamar dutse, kal manzil, kamar wani gida, kal masjid, kamar wani masallaci misali. Duk wuri da ya kasance baya da ruhi, baya da rayuwa, su akan ɗauke shi matsayin wathan. Wanda shi kuma sanam yakan zamto ga duk abin da ya kasance hayyun ne, lahu haya, rayayye ne, yana da rayuwa, ko kuma rayayye ne ya kawo baya a gidan duniya. Su haka malamai ke bambanta su, duk da a wasu lokuta ana jingina alwathanu da as-sanamu su kasance da matsayin ma'ana ɗaya ga baki ɗinsu. Duk wurin da za a nufe shi da bauta, duk wurin da za a nufe shi da girmamawa wadda Allah kaɗai ke cancantarta, ko bauta da Allah kaɗai ke cancanta, so wannan abun an ɗauke shi sanaman aw wathanan, wanda shirka ne wannan a sunnar Annabi Muhammad. So manzon Allah ya roki Allah Maɗaukakin sarki gabanin rasuwa tai: ya Allah, kada ka sanya kabari na ya koma wani gunki da ake bauta. Ya Allah, kada ka sanya kabari na ya koma wani wuri da ake bauta a ƙasa gare ka, domin ku fushin Allah ya tsananta, ya kausasa akan duk mutanen da suka riƙe kaburburan annabawan wuraren bauta. So ina ga waɗanda ba su kai annabawan Allah ba, da annabin Allah da wanda ba shi ba, duka shirka ne ga addinin Allah Maɗaukakin sarki ya kasance an riƙe su kaburburan su matsayin wuraren bauta, saɓanin wurare da aka keɓance da bautar Allah a doron ƙasa, kamar masallatayya da duk wani wuri da ke da alaƙa da su gabaki ɗaya. Wannan shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Wal Ibn Jarir, malam ya ce kuma ya zo daga Ibn Jarir at-Tabari bi sanadihi, da isnadin shi, an Sufyana, daga Sufyan, an Mansur, daga Mansur, an Mujahidin, daga Mujahid ɗin Jabar, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, a lokacin da wannan malamin yake fashin baki game da ma'anar ayar da abin da take nuni zuwa gare shi a suratul Najm, da Allah ya ce: afara aitumul Lata wal Uzza, shin hala ba ku ga Lata da Uzza ba, ko kuma ku ba mu labari game da lamarin Lata da kuma Uzza, wanda mun yi bayani kansu. Qala, ya ce, kana luttu lahum sawiqa, wannan Lata din ya kasance yana hada musu wani abinci da ake kira da as-sawiqa, ana kiran shi as-suwaiqa, ana kiran shi da as-sawiqa. Yana da ibarori da dama da ake furta shi a harshen Larabci, wanda wannan Lata gabanin ya rasu ya kasance yana wannan abinci ne yake shiryawa ga mahajjata a lokacin da ake aikin hajji. Yana shirya wannan abinci wanda as-sawiq, kamar yadda wato Ibn Athir ya ambata a cikin An-Nihaya, haka ma yake cikin Tajul Arus da Lisanul Arab, manya-manyan littafai da suke fashin bakin kalmomi da suke zuwa daga cikin Alqur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna cewa nau'in abinci ne da ya kasance Larabawa suna yi musawiqa, yana haɗa shi ya ba mahajjata ya ciyar da su dan fatar samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kana hadha rajul ya'malu hadha al'amal min ajal it'amin nas, ya kasance yana aikata wannan aikin a dalilin ciyar da mutane, ya'ani yuhsinu ila nas, yana kyautatawa mutane mahajjata. Fa ahabbuhu, sai mutane suka so shi, wa ta'allaqat qulubuhum bihi, zukatansu suka rataye zuwa gare shi. Domin tsarin rayuwa yadda Allah ya halicce ta, duk wanda ke kyautata ma zaka dinga son shi a cikin rayuwa. Li'annahu yabdhulu ta'am, domin shi yana bayar da abinci. Falamma mata akafu ala qabrihi hatta sara wathana. A lokacin da ya mutu sai suka dinga bauta, suka kikkira gumaka a wannan wurin har sai da ya kasance matsayin gunki da ake bauta. Ko kuma a lokacin da ya mutu shi wannan Lata ɗin, sai ya koma suna bauta a wannan wurin kabarin nashi, har sai kabarin nashi ya koma matsayin wani wurin bauta da ake bauta a koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, wanda baya inganta. Malam ya ce famata, sai ya mutu, fa akafu ala qabrihi, sai suka dinga bauta akan kabarin shi. Wa kaza qala Abul Jawza, haka ma Abul Jawza ya faɗi, an Ibn Abbas, daga ɗan Abbas, kana yaluttu sawiqal hajj, Ya kasance yana hada wannan asawik din ga mahajjata. Wa an ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ƙara musu yadda, qala, ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za'iratul qubur, manzon Allah ya tsine wa mata da ke zuwa ziyartar kaburbura. Mata da ke zuwa ziyartar kaburbura, Annabi Muhammad ya tsine musu. Wal muttakhidina alaiha al masajid was suruj, haka ma da waɗanda ya kasance suna riƙon kaburbura matsayin masallatayya, matsayin wurin bauta da za a zo a yi sallah a wurin, da za a zo a yi addu'a a wurin. Wasuruja, haka ma da fitilu da ake kunnawa a cikin makabartun ne, da fitilu da ake kunnawa a cikin kaburbura, ma'ana a gefen su, a zagaye su da su. Duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsinewa waɗannan mutanen, babu ku shakka. Rawahu Ahlus sunan, malamai kamar irin su Abu Dawuda, Nasa'i da su Ibn Majah da su Darimi suka rawaito shi. Duk da hadisin wasu malamai sun da'afa shi da cewa bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, amma akwai riwayoyi da ke ƙarfafa da shi, suke tabbatar da gaskiyar ma'anar wannan hadisin gabaki ɗaya. Su babu ko shakka wannan hadisin yana bayyana wasu fa'idoji masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Duk da kasancewar manzon Allah ya tsine wa mata da ke zuwa zai ta kaburburra, amma la'anuhul mutakhidina alaihi masajida fa huwa sabaqa fi qawlihi la'anatullahi 'ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Game da tsinuwar da manzon Allah yayi ga waɗanda ya kasance suna bauta a wurin kaburbura, daman hadisi ya gabata akan wannan, da manzon Allah yayi addu'a da cewa Allah ka tsinewa Yahudawa da Nasara da suka riƙi kaburburan annabawansu matsayin wuraren wato bauta, matsayin masallatayya. Babu ko shakka an samu wannan. Wa amma la'anatul muttakhidina alayha suruj, amma kuma da aka samu tsinuwar da aka yi ga waɗanda ke riƙon fitilu su je zuwa kaburburra, su je zuwa makabartun ne, fal muradu bidhalika ida'atul maqbara bil anwar. Abinda ake nufi a cikin wannan shine ya zamto a kunna fitilu, a ƙawata makabarta ta fuskar samun wani tabarruki, ta fuskar samun wata albarka, ko da nufin wata bauta, a kunna fitilu masu haske, ƙwayaye masu haske, ko a ci balbal ne, ko kendul za a kunna a cikin makabarta, duka wannan bai inganta ba. Akwai tsinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda ya kasance yana aikata wannan, li'anna hadha wasilatun ila al-ghulu fil qubur, domin wannan hanya ce da ke iya kaiwa zuwa ga a wuce gona da iri game da waɗanda ke cikin kaburburan ko kaburburan karin kansu. Wa yufdi ila shirk, sannan wannan yana iya baida ya kai zuwa ga shirka da Allah. Fa inna hadha yajlibu ilaiha anzarun nas wal juhal, domin a kunna fitilu a cikin makabarta ko a kunna kendula a cikin makabarta yana ja hankalin jahilai zuwa ga wannan, yana ja hankalin mutane zuwa ga wannan. Thumma yazuruna, sai su dinga ziyararsu, wa yataraddaduna alaiha, sai su dinga kai da komo a zuwa ga waɗannan kaburburan. Thumma yu'awwalu ila hadha ila shirk, sa'an nan wannan zai iya kaiwa zuwa ga shirka da Allah. Fala yajuzu an tuda'ul maqabir, dan haka bai halasta da a haskaka makabartun ne da fitilu, bal tuj'al al maqabir khiyala min al ida'a, bal a sanya ma makabarburra su koma wurare da ya kasance na haske ne, na kawatawa ne. Wa idha ihtajja an-nas tahtaja an-nas ila dafn mayitin fil layl, amma da a ce mutum ne ya mutu, za a ɗauke shi a je a turbuɗe shi a cikin dare, fa innahum ya'khuduna ma'ahum siraja, lalle za su ɗauki fitila su je da ita zuwa makabartat. Wannan kaga ba dan nufin kimantawa ba ko mutuntawa ba ko darajantawa ba da wani kabari da ke cikin kaburburan makabartar ko makabartar gabaki ɗayanta. A'a, an je ne da nufin a samu haske don a turbuɗe wannan mamacin, kama fa'ala nabi was sahaba inda dafn fil layl, kamar yadda aka samu ya inganta Annabi Muhammad da sahabbai sun yi wannan, suka ɗauki fititulu suka je makabarta a wurin turbure wanda ke cikin wato wannan kabarin. So babu ko shakka Allah ya tsare kabarin Annabi Muhammad, duba da waccan addu'ar da manzon Allah ya yi. Ba a mai da kabarin manzon Allah ya koma matsayin wani wato bunki da ake bauta ba, ko wani wuri da ya kasance ana bauta a cikin shi ba, saboda waɗannan ginonin da aka sanya ba ka iya samun damar shiga ka kai zuwa ga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma in wurin rauda ne ka je, wannan babu abun da a kanka illa ka bi sunna ta manzon Allah, ka bi ladubba Na zuwa kabari, saboda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kabarin sauran bayin Allah ne gabaki ɗaya. Abin da yake cancanta ga kabarin wani wanda ba manzon Allah ba, haka yake cancanta ga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan ka je kai sallama ga manzon Allah kamar yadda kake wannan fa, kai salati ga manzon Allah, ka matsa a gefen ka, Abubakar na nan a gefen dama, a hagu shi ma wato Umar na nan, dukkaninsu ka musallama ga baki ɗaya. Sannan ka nemi musu yadda Allah maɗaukin sarki da gafara Allah, sai ka shuɗe wakka. Haka ma idan ka je wurin kabarin mahaifinka, mahaifiyarka, ɗan uwanka, matarka, babu abin da ya zamto wajibi a kanka a sunnar Manzon Allah, sunna da ake so ka lazimta ka bi, illa idan ka shiga makabarta, "Assalamu alaikum ahla hadha diyar," ko "Assalamu alaikum ahla diyar min almuslimina wal mu'minin, wa inna insha Allah ta'ala bikum lahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya." Shikenan kawai gabaki ɗaya. Wadda wannan addu'a ta zamto daga cikin sunnoni da aka kauracewa, ko wannan sallamar a lokacin da za a je makabarta ziyara, suna daga cikin sunnoni da aka kauracewa a wannan lokacin da muke rayuwa a yanzu. Kalla zaka ji wanda idan ya shiga makabarta yake yin irin wannan sallamar, yake bin irin wannan sunnar ta Annabi Muhammad, ko ya cire takalma ya shiga a cikin makabarta. Duka waɗannan sunnonin gabaki ɗaya sun zamto as-sunan al-mahjura, waɗanda illa qalilan minan nas ke raya su. Allah ka samu daga cikin su. Illa idan ya zamto shiga makabarta ba da takalma ba, ya zamto akwai rana, ka iya sa takalminka. Ya zanto akwai kaya za ta iya cutar da kai, ka iya sa takalminka. Amma ya zanto duk babu wannan, sunna ce ta Annabi Muhammad ka shiga a cikin makabarta barefooted, babu takalma a kafafuwanka. Wannan shine karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan game da mata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya la'anci mata da ke zuwa ziyarar kaburbura. Me yasa a cikin wannan? Saboda rauni na zukata na ‘ya'ya mata, da ya kasance shigarsu a makabarta yana iya bayuwa da a samu sabon Allah mai ɗimbin yawa. Dan ana iya samun al-ikhtilat bainahunna wa bainar rijal, a samu gwamatso, cunkuseseniya, cakuɗaɗɗeniya tsakaninsu da su da maza a wannan halin. Tare da raunin su, a iya samun mace ta je mutabarratul aura, mutakashifatul aura, ta je da al'aura ta wannan fami, tufafi ba na musulunci ba. Sannan a iya samu ga wannan halin mace ya kasance ta je makabarta ta dinga kuka saboda rauninta, ta fara addu'o'i marasa amfani, ta fara kiraye-kiraye da ya kasance sun saba wa addinin musulunci ga baki ɗaya, da ke iya kaiwa zuwa ga shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Wanda alfa'ida alkhamisa min hadha alhadith, fi alhadith dalilun ala tahrimi ziyarati nisa'i alqubur. A wannan hadisin ƙarara yake an haranta wa mata ziyarar kaburburra, ziyarar makabartun ne. Wa huwa mukhassasun liqawlihi sallallahu, wanda amma ya keɓance ne ga faɗin manzon Allah da ya ce, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha." Na kasance a lokacin farko na hana ku game da ziyarar kaburbura, amma yanzu ku ziyarci kaburburan. Me yasa? Fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, domin ziyarar kaburbura zai dinga tunatar da ku game da lahira. Fa Rasul sallallahu fi awwal al-amr mana'a min ziyarati al-qubur mutlaqan lirrijali wan nisa. A lokacin farko manzon Allah ya haramta wa maza da mata ziyarar kaburbura gabaki ɗaya, maza da mata, duba da wannan hadisin, li'annahum kanu hadithi ato ahadin bishirki wal jahili wa bil jahiliya, domin sun kasance ba su daɗe rabuwa da shirka ba, ba su daɗe rabuwa da jahilci ba, ba su daɗe da rabuwa da al'amuran jahiliya ba. Famana'ahum min ziyaratul qubur, to sai Annabi ya hana su, ya haramta musu ziyarar kaburbura, khashyata min an yatarassaba fihim shay'un min umuril jahiliya inda al-qubur, dan jin tsoron kada a lokacin da za su je ziyarar kaburbura wani abu da ya kasance sun kasance suna aikatawa a lokacin jahiliya ya ɗarsu a cikin zuciyarsu, sai su ce bari su aikata, ai wannan babu komai a cikin shi, saboda imani bai ƙara zaunuwa ba a cikin zukatansu, shari'a ba ta ƙara tabbatuwa ba a cikin zukatansu, hukunce-hukuncen addini ba su ƙara zaunuwa ba a cikin zukatansu. Falamma istaqarra at-tauhid fi qulubihim, to a lokacin da tauhidi ya tabbatu a cikin zukatansu, wa arafu tauhida, suka san tauhidi, adina lirrijal, sai manzon Allah ya izini ga maza Fi ziyaratul qubur khassa, game da ziyarar kaburbura a keɓance, maza kawai, wa mana'an nisa, sai ya hana mata, li'anna al-mahdhura baqin fi haqqihinna, domin abinda ake tsoratarwa, ake jin tsoro, yana nan wanzazze ne game da haƙƙin su mata karan kansu, idan a ce su dinga zuwa ziyarar kaburbura. Ya Allah ka sa mun fahimta. Don haka baya halasta ga mata su je ziyarar kaburbura a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma a maza fa ya halasta, amma su bi sunnar Manzon Allah. Fi masail, a cikin wannan babin akwai matsalola. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul awthan, wato tafsirin al-awthan, gumaka. Athaniya, ta biyu, tafsirul ibada, tafsirin ibada. Athalitha, ta uku, annahu sallallahu alaihi wasallam lam yasta'ib illa mimma yukhafu uhu. Manzon Allah bai nemi tsarin Allah daga komai ba sai face daga abun da ake jin tsoron afkuwar shi, shine a riƙe kabarin shi matsayin wurin bauta, a riƙe shi matsayin wani gunki da ake bautawa. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qarnuhu bi hadha ittikhadha qubur al-anbiya masajida, yadda manzon Allah ya hada wannan da riƙon kaburburan annabawa matsayin wuraren bauta. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, dhikru shiddatil ghadab min Allah, wato ambaton tsananin fushi da Allah madaukakin sarki yake ga duk wanda ya kasance yana bautar kaburbura ko bautar Allah a wurin kaburbura. As-sadisa, na shida, wa hiya min ahammiha, wannan na daga cikin mafi muhimmancin mas'ala min baini hadhihi masail kulliha. Yace ma'arifatu sifati ibadati Lati allati hiya min akbar al-awthan, sanin sifat yadda ake bautar Lata, wanda yana daga cikin mafi girman gumaka da ya kasance ana bauta ma a wancan lokacin, wanda mun ji bayani. Wannan ya bayu ne a dalilin kyautatawa da yake mutane, yana ciyar da su abinci, sai zukatansu suka ratayu da shi ta fuskar wannan mutuntawa da kyautatawa da karimci da ya kasance a wurin shi, sai suka koma suna bautar wannan kabarin nashi, sai suka koma sun wuce gona da iri a wurin darajanta ko mutunta wannan kabarin nashi. Don haka duk lokacin da zaka mutunta mutum, ka mutunta shi ta fuskar dai cancanta, wato ta karantarwar Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Duk abin da ya wuce wannan bai cancanta wannan a cikin rayuwarsa. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, ma'arifatu annahu qabr rajulin salih, sanin cewa kabari ne na mutumin Allah na kirki, bawan Allah na kirki, shi Lata kenan. Athamina, mas'ala ta takwas, annahu ismu sahibul qabr wa dhikru ma'ana tasmiya, cewa shi wannan wato kabarin, sunan mai kabarin an ambace shi da kuma ambaton ma'anar da yasa ake kiran shi da Allata. At-tasi'a, mas'ala ta tara, la'anuhu zawaratul qubur, yadda manzon Allah ya tsine wa mata da ke zuwa ziyartar kaburbura. Al'ashira, ta goma, la'anuhu min wato man asrajaha, yadda manzon Allah ya tsine ma wanda ya kasance ya kunna fitilu a cikin su. Wanda yumkin alaina nukmil hadha al-bab alladhi ya'ti ba'd nakifuna. Subhanallah, jayyid. So babu ko shakka wannan shine a takaicin takaitawa, duba da ƙurewar lokaci da yadda ba mu samu damar shigowa a cikin lokaci ba. Ƴan uwa musulmi, babu ko shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi irin waɗannan shirkokin da ake yi a wurin kaburburra da waɗanda ke cikin kaburburra. Wannan yana bayuwa ne, yana kai mutane zuwa ga fita daga cikin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Duk al'umma da ya kasance ta kunna makanta, ta bullo makanta hanya ta bautar kaburbura ko bautar waɗanda ke cikin kaburbura, bata kira makanta alkhairi ba a cikin rayuwa, wannan al'umma ba za ta taɓa zama a cikin kwanciyar hankali ba. Babu tsira, babu samun nutsuwa, babu hanya ta samun aminci kamar a tsaya kan bautar Allah wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Wannan ke bayar da kwanciyar hankali, ya ba nutsuwa a cikin ƙasa da kuma cikin al'umma. Amma duk inda ya zamto a wani ɓangare an waru a cikin gari ko a cikin jiha ana bautar wasu kaburbura, ba za a taɓa samun abin da ake buƙata ba a cikin rayuwa. Sannan fushin Allah na ƙara tsanantuwa ga wannan al'ummar. Azabar Allah ta iya sauka a kansu a kowane lokaci a cikin rayuwa. Allah zai iya jarabtar mutane da talauci, Allah zai iya jarabtar mutane da fari, Allah zai iya jarabtar su da rashin samun kwanciyar hankali, da rashin samun tsaro a gidajensu.
A ƙasarsu, a jiharsu, a zukatansu ma gabaki ɗaya. Saboda mi? Ana bautar wani Allah maɗaukakin sarki. Kamar irin abubuwan da ke faruwa a hubbarora, a koda shi muna ambatawa. Hubbarorin nan ga sunan, idan ka je za ka tarar da shirka da Allah maɗaukakin sarki da ake mai ɗimbin yawa. Su wa ke yi? Waɗannan mafiyancinsu jahilai ne gabaki ɗaya. Wa aka samu har suka ba su wannan damar? Su ma jahilan ne suka ba su wannan damar gabaki ɗaya. Domin duk wanda yake da kammalallen sani game da Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa halastar da aje a bauta ma Allah ba a wurin kabarin wani mutum, komai kima ce a gidan duniya, ballantana ma a bauta ma wanda ke cikin kabarin karan kanshi. Wallahi idan ka tagadda mafi yawancin waɗannan kaburburan da ake bauta, za ka tagadda waɗanda ke cikin su bayan Allah ne na kirki. Me ya jawo ake bautar su? Raunin imani. Me ya jawo ake bautar su? Bayyanuwar jahilci a cikin al'umma. Me ya jawo ake bautar su? Rashin karanta da tauhidi bisa ga karantarwar Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bayanin ƴan mazan jiya, sabban manzon Allah da tabi'ai, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yadda. Wannan na daga cikin abin da ya jawo wannan a cikin al'umma, inda zaka taradda kaburbura da yawa nawa aka riƙa suka ɗauke mutane game da bautar Allah haƙiƙa ne. Duk da zaka taradda za su je a wurin kaburburan, su zo da addu'o'insu, bukatocinsu, su roƙi waɗanda ke cikin kaburburan da su biya musu. Malaman suna iya saƙa musu, suna iya rubuta musu, suna iya zayyana musu, su bayyana musu: ku je wurin kabarin malam wane, ku je wurin kabarin shehi wane, ku je wurin kabarin sayyidina wane, ku je a wannan kabarin ku yi addu'o'i nau'i kaza da kaza, istighfari adadi kaza da kaza, zikiri adadi kaza da kaza, sai kun cin mai, sannan ku ɗaga hannu, ko ku tashi ku je ku yi tsawafi, ku yi zagaya bakwai irin wadda ake a wurin Ka'aba, sannan ku ɗaga hannu ku yi roƙon duk bukatocinku a wannan halin. Ka ɗauka a wannan halin duk wanda zai yi roƙon Allah maɗaukakin sarki a wurin kabarin wani mutum a gidan duniya, ba Allah yake roƙo ba, saboda Allah maɗaukakin sarki ya haramta wannan bisa ga harshe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da ya inganta, da Annabi Muhammad ya bayyana da wannan. So amma ba a taɓa samu wani hadisi ƙwara ɗaya ba daga Annabi Muhammad da ya inganta wannan ko ya bayyana da wannan cewa wannan ya inganta a iya yi, babu gabaki da sunnar manzon Allah. Don haka a samu wani daga cikin wasila da ke kaiwa zuwa ga shirka da Allah maɗaukakin sarki, wanda ana samu abun na faruwa. Me abun da ya zama wajibi ga al'umma ta Annabi Muhammad? Wajibi a kansu su yi ƙoƙari, malamai daga cikinsu, ɗalibai daga cikinsu, waɗanda ya kasance suna da ilimi na addinin musulunci, akwai ilimin tauhidi, ga aqida, ga sunnar manzon Allah, su fito su bayyana gaskiya. La ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im. Kada su samu zargin kowa a cikin wannan, kada su samu kuncin kowa a cikin wannan, su faɗi gaskiya. Innama antum munzirun wa likulli qaumin had. Kawai ku masu gargaɗi ne, ku faɗi gaskiya. Shine alƙawari da kuka ma Allah, kuka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ku faɗi gaskiya duk inda kuka samu kawunan ku. Sannan ya kasance wajibi na biyu a cikin wannan, al'umma su ji tsoron Allah. Duk unguwar da ya kasance ana aikata wannan, lalle a ja kunne ko a rufe wannan makabartar gabaki ɗayanta, ya zanto ba a samun kowa ya zo shiga matsayin wurin ziyara a wannan halin. Me yasa? Saboda ziyarar ta koma ba ta Allah ba ce, ziyarar ta koma ba kan karantarwar Annabi Muhammad ba ce, ziyarar ta koma ba abin da ke ciki illa shirka da Allah, abin da ke jawo fushin Allah ga al'umma, abin da ke sa matsala ta rashin tsaro ta ƙara haɓakuwa, ta ƙara yawa a cikin al'umma, abin da ke ja bayyanuwar jahilci ya ƙara haɓakuwa, ya ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. A hana wannan, wajibi na biyu a cikin al'umma kenan. Sannan shugabanni na addinin musulunci, kamar malamai da ke ciki, da ke tare da mai girma, wato mai alfarma sarkin musulmi, su gaya mai gaskiya, su gaya mai hukuncin Allah da na Annabi Muhammad, su gaya mai abun da a gaskiya game da wannan. Idan har bai san abun da ke faruwa ba, ya je ya gani da idanun shi. Bal wallahi arafa zalik, ya san da abun da ke faruwa a cikin wannan. Illa a wurin su in ma ya zamto ga ilimin da suke da wannan ba komai ba ne, amma a wurin Allah madaukin sarki wannan koman komai ne, domin shine abun da ya kai mu baya a cikin rayuwa, shine abun da ya sanya mu matsala a cikin rayuwa, shine abun da ya sa muke cikin wannan halin da muke cikin shi. Babu ci gaba a cikin mu, ba ci gaba ta fuskar ilimi, domin ga ilimin ba amfani da shi gabaki ɗaya, ba amfanin da ya muna. Yaushe za a ce a samu ilimi a cikin ƙasa Ko al'umma da ya kasance shirka ta yi dandazo a cikinta, kuma ba a faɗin gaskiya, ba a canza gaskiya, ba a aiki da ita, wannan babu ko shakka abinda addinin Musulunci shine tauhidin Allah Maɗaukakin Sarki, aqida wannan fa, da faɗin gaskiya da aiki da wannan, da nisanta shirka saghiraha wa kabiraha, ƙaramar shirka da babba gabaki ɗayansu. So ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne wajibai uku da ke akan mu gabaki ɗaya. Sa'an nan abu da za a ce ƙila wajibi na huɗu a cikin wannan, kai da ka san da cewa zuwa ziyara irin waɗannan kaburburan da ake zuwa ana darajanta su fiye da kima, ana mutunta su fiye da kima, ka faɗi gaskiya, ka yi wa'azi, ka gaya mishi gaskiya. Li'anna dina nasiha lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Ka faɗi gaskiya ga wanda ya kasance ɗan ƙauye ne ko ɗan birni, ka gaya mai abin da ke gaskiya a cikin wannan. Eh, ka ji yadda ake ziyara a sunnar Annabi Muhammad, ko da wurin kabarin manzon Allah ka je, wannan shine manzon Allah. Amma waɗannan ba manzannin Allah ba ne, su malamai ne ko su bayan Allah ne na kirki. Abin da ke a kansu shine ga sunnoni kaza da kaza, ga ladubba kaza da kaza da ake bi wurin ziyarar waɗannan kaburburan gabaki ɗayansu. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tsinuwa, annabin Allah shi ma ya yi tsinuwa ga duk wanda ya kasance suna aikata wannan. Sannan wajibi na biyar da za a cikin wannan shine ya kasance ƙauyukan da ya zamto wannan bala'in na kidnappers bai ƙara rarrafawa ba a cikinsu, a je a dinga kiransu zuwa ga addinin Allah, zuwa ga tauhidi, kamar yadda wasu malamai suke. Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya karfafi gwiwar su a cikin wannan, ya saka musu da alkhairi a cikin lamarin da ya kasance suna yi. Ya zamto ana yaɗa wannan, ana faɗin wannan, ana karantar da wannan gaskiyar. Wasu ya kasance su zo su koyi ilimi a cikin birni, su koma su je su bayyana musu abin da ke gaskiya a cikin wannan. Domin babu ko shakka yana daga cikin abin da ya sa waɗannan bala'ukan suke faruwa a ƙauyuka saɓanin cikin birane, saboda an rasa tauhidi a waɗannan yankunan, an rasa aƙida a wannan yankunan, an rasa imani a waɗannan yankunan gabaki ɗaya. Mutum babu abin da ya kasance ya rataye da imanin shi illa ga camfe-camfe, illa ga shirkoki kala-kala da ya kasance a cikin rayuwa. Ba sanin Allah a cikin wannan, ballantana sanin addinin shi ko kuma sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ƴan uwa musulmi, bauta a wurin kaburbura bai halasta a sunnar Manzon Allah. Sa'annan bauta waɗanda ke cikin kaburburan karan kansu baya halasta a sunnar Manzon Allah. Duk ibada da ta kasance ga Allah kaɗai take cancanta, to a ban ma Allah shi kaɗai karan kansa. Wanda ya kasance kuma ana jinginawa ga waɗanda ya kasance ba Allah ba ne, su babu ko shakka a ji tsoron Allah a cikin wannan. Ya Allah, ƙara tabbatar da tauhidi a cikin zukatanmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali a ƙauyukan mu na Sokoto da sauran ƙauyuka namu gabaki ɗaya, Rabbul Alamin. Ya Allah, kuncin da yake damu mu, Allah ka ɗauke mu na. Allah, ƙara tabbatar da mu akan imani. Ya Allah, ka dafe mu game da wannan lamuran na addinin Musulunci, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin lamuran mu, ya Rabbal Alamin. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, masu kula da sha'anin wannan masallacin, Allah ka sa a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama, ka sa ikhlasi a cikin lamuran su gabaki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka mana jagoranci. Iyayen mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Kuncin su, Allah ka ɗauke musu. Waɗanda muke raye tare da su daga ciki, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka sa su cika da imani, ka azurta su da mu da mutuwar shahada, ya Rabbal Alamin. Marasa lafiya daga cikin su, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah, ƙara tabbatar da mu akan sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka ba mu ilimi mai amfani da za mu yi aiki da shi, mu yaɗa shi zuwa ga al'umma gabaki ɗaya, ba tare da jin tsoron tsoro ba gabaki ɗaya a cikin wannan, ko jin tsoron zargi a cikin wannan, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ka ƙara mu ɗaliban mu imani da kaifin ilimi da basira, ya Rabbal Alamin, da ikhlasi a cikin dukkanin lamuransu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.